Ko kun san da cewa a halin yanzu babu wata ƙasa da take fuskantar matsatsalo iri-iri daga cikin mambobin ƙungiyar wannan ta ECOWAS kamar ƙasar Nijar? Barka da barka da sake kasancewa masu kallon mu da sauraron mu. Muna roƙon mai kallon mu da sauraron mu ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka a wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat. Kamar yadda kuka sani, ECOWAS ƙungiya ce wadda aka ƙirƙiro ta domin haɓakar da tattalin arziki na ƙasashen Afirka, wanda take da mambobi kimanin 15. Mambobin da suke cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS CEDEAO su ne kamar haka: Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Guinea, Mali, Niger, Senegal, Togo, Gambia, Ghana, Liberia, Nigeria, Sierra Leone da kuma ƙasashe guda biyu, Cape Verde da Guinea Bissau. Wannan ƙasashe 15, akwai ƙasashe kimanin guda biyar wanda ake mulkin soja a cikinsu, irin Mali, Burkina Faso, Guinea Conakry, Niger. Wannan su ne ƙasashe wanda ake mulkin soja yake jagoranta ƙasashen wannan. Sai dai dukansu daga cikin wannan ƙasashen an yi juyin mulki lokacin ECOWAS tana nan, babu inda ta je, kuma mambobin cikinta su ne dai har yanzu babu wani sauyi da aka samu. Me ya sanya ya kasance sai Nijar suke fuskantar takunkumi da kuma tuhume-tuhume iri-iri bayan juyin mulkin da ta yi? Lokacin da aka yi wannan juyin mulkin a ƙasar ta Nijar, ba shi ba ne na farko ba a cikin kewayen wannan ƙungiyoyin na ECOWAS ba. Ƙarshe ma shine kusan ma za mu iya ce muku shine na ƙarshe, kuma daga kanta ne wannan abubuwa suka fara faruwa. Za mu iya ce muku wannan ƙungiya ta ECOWAS an buɗa ta ne domin haɓakar da tattalin arziki a idon duniya, amma bisa gaskiya da kuma abubuwan da take aiki a kansu ba haka ba ne ba. Wannan ƙungiya an buɗa ta ne domin takura ma ƙasashe na ECOWAS da kuma tabbatar da abubuwan da wasu Turawa suke so a ringa yi a cikin wannan ƙasashen na ECOWAS. Sabida me yasa muka ce muku haka? Sabida akwai abubuwa da dama wanda ba a yi su ba a wancan lokacin, sai a yanzu ake so a yi su. Idan kuka diba, Niger tana sayan wuta ne daga cikin ƙasar ta Nijeriya, wanda yarjejeniya ce aka yi ta tun tsawon shekaru. Me sanya yanzu zama ɗaya za a zo a yanke mata wuta? Abu na biyu, akwai magunguna da abubuwa da saura wanda al'ummar ƙasar Nijar suke amfanuwa da su, wanda ake shigowa da su daga cikin ƙasar Nijeriya da ma sauran ƙasashen na ECOWAS, ake shigowa da su Nijeriya domin amfanuwar wasu daga cikin al'ummar ta Nijar. Gabaki ɗaya aka dakatar da wannan abu a lokaci ɗaya. Abu na uku hallau, akwai abubuwa da dama wanda za ku iya dubawa wanda su ECOWAS ɗin suke ikirarin cewa su suna yi ne domin ceto rai ko kuma domin fidda Nijar daga cikin wani yanayi. Wannan magana kwata-kwata ba haka nan ba ne ba. Ƙarshe ma su suka tsinduma mu cikin mawuyacin hali. Domin suna cewa suna yin wannan abu ne domin ceto rayuwar shugaban Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasa kenan. To yanzu idan aka diba ko kuma muka yi waiwaye a magana bisa gaskiya da yaƙini, rai nawa ne aka salwantar, ko kuma al'ummar ƙasar Nijar kimanin ɗaruruwa ko mu ce dubbannai nawa ne aka jefa cikin mawuyacin hali ta dalilin wannan wuta da suka yanke da kuma dakatar da shigowar magunguna da abinci da suka yi? Rayuwar 'yan ƙasar Nijar nawa ne suka salwantar? Idan aka diba ta fannin kasuwanci, 'yan kasuwa nawa ne wanda aka talauta, aka sanya su suka yi asarar kayayyakinsu a bakin iyaka wajen shigowa da kayayyaki? Wasu daga cikinsu 'yan Nijar ne, wasu daga ciki ba 'yan Nijar ɗin ba ne ba, 'yan ƙasashen da can suke takura ma Nijar ɗin ne, su ne suka shiga cikin mawuyacin hali. Sai dai kuma ba za mu ce ba 'yan ƙasar ba, sai dai mu ce shugabannin ƙasar, domin su ne suke amsa wasu abubuwa daga wajen ƙasashen, daga wajen shugabannin Turawa, domin su zo su musguna ma ƙasar ta Nijar. Kai to, amma Allah wadai da wannan abubuwa da suke yi. A baka wani abu ka zo ka musguna ma al'ummar ƙasa wanda ba ƙasar ka ba. Na biyu, wanda al'ummar ƙasar wannan 'yan uwanku ne, aminanku ne, wanda idan mulkin naka ya ƙare ko kuma lokacin mulkin naka ya ƙare za a barka da su. Kuma al'ummar ƙasar da kake mulka za ka sanya su cikin irin wani yanayi, wato duk ƙawancin da muke yi da mu da wasu ƙasashen ba su duba wannan dangantakar ba da zamantakewar ba, amma duk da haka suka ci gaba da muzanta mu. Gaskiya muna Allah wadai da wannan abun, kuma ba mu farin ciki. Muna kira da babban murya akan wannan shugabanni da su gaggauta cire ma Nijar wannan takunkumi, su gaggauta cire mata wannan takunkumi. A matsayin mu na 'yan Nijar muna kira kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasar mu ya kuma taimake mu. Duk wani mai son ci bayan mu, Allah Ubangiji kada ka bashi rana. Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara kawo mana buɗi na alkhairi, ka sanya maƙiyan mu su ji kunya, Ka tona asirin munafukai masu yi mana zagon ƙasa a cikin ƙasar mu, ko masu wane ne. Amin dan san Annabi da Alƙur'ani. Muna godiya sosai da bibiyar da kuke mana. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a wannan tasha tamu, ko kuma wasu abubuwa da ake ɓaɓɓoyewa domin bayyana muku su dalla-dalla ta yadda za ku fahimta.